Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau, kashi na uku. Tana tsakiyar su riƙe da hannayensu duka, suna taɓa hira har suka ƙarasa. Sai da ta gida, sannan ta zauna ta ci nata tuwon. Sai bayan da ta gama wanke-wanke ta share gida, sannan Sunusi ya fito. Tana jin ya shiga ban ɗaki ta fito ta zuba masa ruwan wanka. Ya gama wankan ya ɗauko tuwon ya dawo falo. Yana ta ɓata rai kamar dole aka ce sai ya ci. Ya kai loma ta uku ya ja tsaki yana cewa, a ce girki ma mace bata iya ba? Miya ba za a nutsa yi ta mai daɗi ba? Abu sai ka ce a gidan yare? Mamaki ya kama Sabila, domin ita dai bata ga aibin miyar ta ba. Ta ce, amma baban Amal, ya kake so miyar ta kasance ne? Ko ka manta a ₦500 aka ce fana? Ka lissafa ka gani mana. Gawayi, mai, magi, daddawa, attarugu da albasa. Ba dan ina da wasu mahaɗin miya ba ma da dole sai na yi ciko. A zamanin nan cefanen tuwon 500 yaushe za a ce za a sha miya mai daɗi? Ai ba wai rashin iyawa ba ne, rashin cefane mai kyau ne. Ya ce, to ai sai ki fara fita kina nema wanda zaki cefanen mai kyau. Aikin banza. Wallahi ke wannan ko duka kasuwa aka kawo miki girkin ki ba zai daɗi ba. Na gana ma miya siyowa nake yi. Kawai dai kina yin abin da kika ga dama ne, kuma lokaci ne. Wallahi waje kika samu. Nan gaba kaɗan ba za ki ba. Nan san kawai da hirar ta ce, mai ruwa ya zuba kana bacci, zai da ya karɓi kuɗin. Allah ya bani na bashi. Ya faɗa cikin halin ko in kula. Ya gama ci ya tashi ya ajiye mata 1,500 ya fita. Nan ta masa a dawo lafiya. Tana zaune tana jan lissafin yadda za a yi ishe ta girki har dare, sai ga ƙauta ta shigo, wato maƙociyarta Maman Nawal. Suka gaisa ta nemi waje ta zauna. Sabila ta kalle ta sosai ganin yau san babu walwala a tare da ita. Ta ce, Maman Nawal lafiya kuwa? Na kamar ranki a ɓace ki. Ta fara hawaye kafin ta ce, wallahi Maman Amal na gaji. Na gaji da auren nan haka. Gwara kawai sake ni tun kafin na tara 'ya'ya. Na san ba za su yi alfahari da shi a matsayin mahaifi ba. Ta fashe da kuka ta kifa kanta akan kujera. Sabila ta yi mamaki sosai, saboda tun da suke ba taɓa ce mata suna samun matsala da mijinta ba. Duk da dai ba su saba hirar mazajensu ba. Ta sausa murya ta ce, Subhanallahi, ke kuma Manuwal me ya zafi haka hadda ke maganar saki? Me ya miki da hakki ganin da boko ita ce maslaha? Ta ɗago tana share hawayenta ta ce, na gaji ne, idan an tara mata 1000 da ƙyar za a iya samun guda ɗaya da za ta iya zama da mijina. Na fi kowa rashin dacen miji, rayuwata tana cikin hatsari. Aure yana zama silar farin ciki, ni nawa ya zama silar kunci na, kuma na san ƙarshen shi zai yi ajali na. Jikin Sabila ya sanyi saboda sam ita ba ta mata kallon tana cikin wata damuwa ba. Ta ce, Mama Nawal, menene matsalar gidan Allah? Abinci yake hana ki? Hakkin mu'amala auratayya? Ko aure zai ƙara? Idan duk waɗannan ne ni da sauƙi. Da a ce da matsalolin da kika faɗa haɗe min su aka yi, wallahi zan fi jin sauƙi, kuma ma ba lallai na shiga damuwa ba. Sabila ta ce, Mama Nawal, dan dai ba a taɓa barin ki da yunwa ba ne. Ina mamakin matan da suke cewa da wata rayuwar gara zaman yunwa. Abinci ai shine gaba da komai. Kin san tashin hankali da kuncin da mace take shiga idan aka wayi gari ba ta da abin da za ta ci ta ba yaranta? A bar mace da yara ƙanana wanda yanzu suka fara rayuwa, ba san ƙalubalen rayuwa ba. Ke ba namiji ba, balantana ki fita ko da ko ki nema. To ya ake so mace ta yi? Wallahi Amina, inda ni ce ke mijina yana bani abinci, ko da kishiya zai mani kuma ba zai dinga bani haƙƙin auratayya ba, wallahi za a zauna lafiya da shi. Don haka ki ma daina saka kanki a cikin jerin matan da suke da matsalar aure, ki yar gata ce. Cikin kuka ta ce, ba za ki gane ba maman Amal, ba za ki gane ba. Wallahi da gaske nake, gara zaman yunwa akan zaman aure na. Ni da a ce ana canja rayuwa da zan so a ce ki musanye da ni. In gwada taki rayuwar, don wacce za ta zauna da mijina ce kawai za ta fahimce ni. Sabila ta murmushi mai ciwo ta ce, kina ganin ne kawai ina murmushi a fuska, baki san menene a zuciyata ba. Maman Nawal, yawanci zaman yunwa nake yi a gidan nan. Abincin ma mara daɗin ba kullum nake samu ba. Babu sutura, tun kayan lefe rabona da yi min sutura. Idan kin ga kaya mai kyau a jikina to ƴan uwana ne suka bani. Ban taɓa haihuwa ya siya min kaya ba. Ke ko wando baya siya wa yara. Ragon suna kawai yake yi. Sabulun wanka, omon wanki, man shafawa duk ni nake yi wa kaina. Idan ba ni da shi sai dai na zauna haka. Idan da a ce na san baya samu kwata-kwata ba zan damu ba, abin da sauƙi. Yana sana'a, wannan sana'a kayan gwarin tana kai masa sosai. Yana samu daidai gwargwado, amma kuɗin a shaye-shaye yake karewa, har caca yake yi. Sannan wulakancin safe daban, na dare daban. Ta share hawaye, murya na rawa, ta ce, ban taɓa zaton haka daga gare shi ba wallahi. Wai miji ba zai zauna ya fira da kai ba? Babu magana mai daɗi, sannan babu haƙƙin auratayya, kamar ba namiji ba fa, baya sha'awata. Ya raba dare yana chatin, kuma na san da mata yake yi. Yanzu irin wannan rayuwa kike sha'awa? Mama Nawal ta girgiza kai ta ce, shi yasa na ce ba za ki gane ba. Wallahi da a ce irin matsalolin ne nake fuskanta ba zan damu ba. Da ban nemi rabuwa da mijina akan haka ba. Naki mai sauƙi ne, kukan daɗi kike yi. Tsoro ya kama Sabila, ta fuskance ta da kyau ta ce, Ke ku Amina, wace matsala kike fuskanta haka? Hankali na ya tashi, dan Allah faɗa min. Ta share hawaye ta ce, wannan sirri na ne Sabila, ba zan iya tona kaina asiri ba. Kuma haka kun ki fahimta ta. Gashi mahaifiyata ta ce muddin na rabu da aure na, bata yafe min ba, kuma ta kwashe albarkata da ke kaina har abada. Kuma ta kwashe albarkata a kaina har abada. Na san darajar uwa, na san illar fushinta a gare ni. Saboda haka na zauna nake ta cutuwa, amma na gaji matuƙa. So tare idan ban shigo gidanki ba, to ina can ina kuka ne. Inda hawaye suna karewa na tuna wasu sun kare. Sabila ta ce, kenan ba ni da matsayin da zaki iya faɗa min sirrinki? Ban kai na ji matsalarki ba? Ko baki yarda da ni ba? Kina ganin ba za ki iya bani sirrinki ba? Na miki alƙawarin riƙe miki sirrinki. Maman Nawal, barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Da za ki furta ƙila da an samu mafita. Ta share hawaye ta ce, ba komai, ba rashin yadda ba ne yasa na sanar da ki. Amma nan gaba idan lokacin sani yayi dole za a sani, ko da ban faɗa ba. Sai dai na san a lokacin matsalar ta girman da ba za ta gyaru ba. Sabila ta ce, shikenan tunda kin zaɓi ki riƙe matsalar ki a cikin ki, zan saka ki addu'a Allah ya miki magani, ya kawo miki mafita ta alkhairi, Allah ya sanya miki zuciyarki, sannan ki rage bacci, ki dinga sallah kina faɗa wa Allah, za ki samu mafita insha Allah. Ta ce, Allah ya sa. Sai kuma suka yi shiru na ɗan wani lokaci kafin Maman Nawal ta ce, Maman Amal, dama halin da ke ciki a gidan nan kenan? Abinci ma wahala yake miki, amma shine baki taɓa faɗa min ba? Kina kallon kullum bayan kwanan almajiri na sai na zuba almajirai uku sadaka, ashe baki ɗauke ni yadda na ɗauke ki ba? Sabila ta ce, wallahi karki zaton haka. Ban da yau ake ga ba mu taɓa hirar matsalolin ba. Yau ɗin ma dalilin ne sa kika ji waye mijina da kuma halin da nake ciki. Maman Nawal ta ce, amma kuma shikenan haka za ku zauna ba za ki taka masa birki ba? A ce yana sana'a ya dinga hana ki abinci? Wannan ai wulaƙanci ne. Sabila ta ce, lokaci ne ina ta faɗa wa Allah, insha Allah komai zai canza. Ai Allah baya bacci, kuma na san yana sane da ni. Idan ban yi haƙuri ba ya zan yi? Yanzu maza da haka suke. Idan ka fita daga nan ka san inda zaka tafi? Bana hasashen aure na ya mutu na bar mijina na farko. A kullum fatan shirya nake masa da canzan hali. Domin rabuwa ba mafita ba ce. Ko a rayuwa yana da tashi jarabawar. To ni wannan nake kallo a matsayin tawa jarabawar. Kin ga kuwa ba zan guje mata ba. Domin wanda ya jarabce ni din ya san zan iya ne. Allah baya jarabta bawansa da abin da ba zai iya ba. Ni da ke duka mu yi haƙuri, mu ɗauka ibada muke yi. Allah shi zai biya mu. Idan sun cuce mu, shi zai saka mana. Ni dai bana jin akwai abin da Sunusi zai mana cewa ya sake ni. Sai dai idan shi da kanshi ya ga ya dace ya sake ni din. Ke ma kuma dan Allah ki cire batun saki a rayuwarki. Zai gyara insha Allah, za ku zauna lafiya. Ta ce, ke dai Allah ya gane da shi ya canza ku zauna lafiya ɗin. Sabila ta ce, har ke ɗin ma, kin fara haihuwa da mutum kuma ai shikenan sai dai mutuwa ta raba. Dan san kawar da zancen, Mama Nawal ta ce, dan Allah idan kina buƙatar wani taimako ko ta fannin abinci ko wani abu ki gaya min dan Allah. Idan kika sake wani ko kwana da yunwa ban yafe ba. Sabila ta ce, na gode Maman Nawal, amma a sanna ke ba yin wata sana'a, sannan ki ba ma'aikaciya ba ce, ta za ki taimake ni? Kayan mijinki naki ne, amma baki da ikon rabawa. Saboda haka na gode da niyyar taimako na da kika, Allah ya bar zumunci. Maman Nawal ta ce, zan tambaye shi kuma zai amince. Bata jira cewa Sabila ba ta ɗauki wayar ta fara kiran shi, ta saka a handsfree. Yana ɗagawa ya ce, gimbiya ta uwar gidana, ya dai, kewa ta ke yi ne? Ta yi murmushin yaƙe ta ce, eh da kewar ma, dama magana nake son yi. Ina sauraron ki baby na. Ta ce, akwai wata cikin maƙotanmu da ke buƙatar taimako, da ƙyar suke cin abinci, shi nake so a bata kayan abinci, kuma sannan zan sama mata kwano a gidanmu kullum. Zai yiwu? Ta yi murmushi mai sauti, shi ma sai murmushi ya ce, haba ran ke daɗe, yanzu dan wannan ne har sai kin nemi izini na? Me zai hana yiwu? Ki buɗe store ki bata komai take buƙata. Idan ma duka zaki kwashe mata, a yau zan aiko da wasu. Sannan abinci idan tun safe har dare zaki dinga bata, ki dafa ki bata. Godiya nake Alhaji. Wannan girman ki ne, sarauniyar mata. Daga haka ta ajiye wayar. Sabila ta ƙura mata ido kafin ta ce, a zato na a yau ko jiya kuka samu matsala da har kika zo kina kuka da kirarin rabuwa da mijinki. Sai kuma na ji kun waya babu alamun haka. Da Allah mai wannan nagartaccen mijin naki yake miki, wanda kika kasa mantawa da shi hakki kirarin ai saki. Rabon da mijina ya saka ya suna na ya faɗa min na soyayya tun ina amarya. Ke kuma yi miki zafi haka Amina? Dariya ta yi, amma kana gani ka san ta takaici ce. Bata bata kan zantukanta ba ta ce, kin dai ji da kunnenki da amincewar shi zan taimake ki. Da haka zaki karɓa hankali kwance. Ta tashi ta fita daga gidan tana cewa, bari na dawo yanzu. Sabila ta bi ta da kallon mamaki, tana ayyana abubuwa da dama. Gidan Yusuf. Alam ne ya tashe shi da asuba, ya yi wanka a gurguje domin jiya ya yi mafarki dole sai ya yi wanka. Ya alwala ya fito ya buga ɗakin Zubaida, har sai ta ce masa ta tashi. Ya tafi masallacin unguwarsu.
Da ya dawo ya kwanta ya ci gaba da baccinsa. Ita ma baccin ta koma. Sai da yara suka tashi karamniyarsu ya tashe ta. Ta duba agogo sai ta ga har ta makara, dan 7 har da minti 10. Ta fito da sauri ta shiga kicin. Ta ɗora ruwan shayi tun kafin ya tafasa ta juye. Ta zuba a flask ta haɗa wa yara nasu a kofuna. Ta shafa musu mai suka zura uniform ɗinsu saboda ta san idan suka tsaya wanka lokaci zai ƙure. Sai da suka yi zaman karyawa ta tana ba su da biredi a gida. Nan ta nufi ɗakinsa. Fitowarsa kenan daga wanka yana shiryawa. Ta ce, "Babu biredi a gidan nan fa." Ta sani ya tsanta kira masa abu ya ƙare sai a ƙurarren lokaci. Shi yasa da ya kamar bai ji ta ba, ba ta yi mamaki ba. Dama ta san dole zai ji haushi, sai ta sake cewa, "Magana fa nake yi." Ya ce, "To me zan miki? Me yake so na ce? Sai yanzu 7:30 zaki ce a siyo biredi? Har yaran su ci kuma su tafi makaranta? Dole sai da biredi za a karya ne? Me hana ki musu wani abin?" Sosai sai ta ɓata rai kafin ta ce, "Yanzu Yusuf ne kake faɗa magana kawai saboda siyan biredi? Idan ka ce ba za ma ka siya ba ai ya wadatar." Bai kula ta ba, ta bar ɗakin tana ta ƙwanƙoni ƙasa-ƙasa. Ta ɗauko biskit ta basu, ba su kai fara ci ba suka ji hon ɗin mai adaidaita sahu ya zo. Da haka da hanzari suka karya tana azazalar su sauri. Suka gama ta raka su bakin gate ta ga tafiyar su. Ɗakinta ta koma ta yi wanka ta shafa jikinta da humra. Ta ɗauko wata da kakkiyar shadda ta saka. Ta zauna a bakin gado ta fara chatting. Tana jiran zuwa mai aikinta ta gyara mata falon ta samu damar yin bidiyon ta flowers ɗinta alƙawari. Tana so ta nuna musu sababbin kayan product ɗinta da za ta fara fitarwa a satin nan. Yusuf ya fito daga ɗakin ya tsaya yana kallon falon. Har yanzu yana nan a yadda yake tun jiya da daddare. Sai ma ƙarin kofuna da aka samu. Ya san ko da za su kai azahar a haka Zubaida ba za ta gyara ba. Dole sai lokacin da mai aikinta ta zo. Kicin ya shiga ya dafa indomi ya soya kwai guda biyu. A nan kicin ɗin ya zauna ya ci. Ya kora da ruwan shayi ya shiga ɗakinta ya ce mata, "Zan fita." Ta ce, "Ok. Akwai komai? Ka duba ka gani mana." "Ok." Ya fita yana cewa, "Sai na dawo." Duk da ya san ba shi da matsayin da zar ce masa a da lafiya. Bai jima da fita ba mai aikinta ta zo. Ta gaishe da Zubaida ta fara gyara falo ta ce mata, "Kin ga Hafsa, fara sama mini abin da zan ci please, ki soya min dankali." Cikin ƙanƙanin lokaci ta soya mata, sannan ta fara gyara mata gida. Ta gama komai tsaf, gida ya ɗauki ƙamshi ya dawo hayyacinsa. Zubaida tana karyawa tana amsa waya kamar wata minista. Ta gama ta ɗauko babbar jaka ta baje kaya a falo. Sai da sake kallon kanta a madubi ta gaida ta kyau sosai. Sannan ta saita kayan nata. Nan ta fara bidiyo ta ɗauko magungunan mata da na maza. Ɗaya bayan ɗaya ta shiga tana bayanin su. Tana gamawa ta yi posting. Nan da nan ta fara samun comment da like saboda mabiyanta maza da mata. Da yawan comment ɗin da mazan suke yi, da yaba kyawunta suke yi. Wasu ma kai tsaye suke cewa suna son ta. Wannan ita ce sana'arta wacce ta samu karɓuwa sosai take kuma samun alkhairi da ita. Ta sani Yusuf baya son tallata kayan da take yi a midiya, amma babu yadda zai yi da ita, tunda iyayenta sun bata goyon bayan haka. Kuma a ƙarshen mahaifinta yake aiki, a nan yake samun rufin asiri, sannan ita 'yan lelen iyayenta ce. Duk abin da take so suna goya mata baya. Yusuf yana aurenta ne kawai, amma ba shi da ikon saka ta ko ya hana ta. Saboda yadda nashi iyayen suke tausar shi a duk sanda ya yi yunƙurin ɗaukar mataki. Gidan Hamza. Da safe Hamza ya tafi kasuwar hankali kwance. Bai taɓa hasashen Sahura ta taɓa masa akwati ba. Ita ko Sahura bayan ya fita yara sun tafi makaranta ta fito da kayan nan. Nan ta shiga ɗakin Saude. Saude ta ce, "Yau tun safe na kama akwai magana a bakinki." Sahura ta ajiye kayan tana cewa, "A yanzu ma safiyar muke Saude. To kamar yadda na gaya miki dai zan gudanar da bincike jiya. To ga abin da bincike na ya samu. Hamza ne da gaske aure zai ƙara, lefe yake haɗawa a ɗakinsa. Saboda tsafar ya mai da mu huhulahu a cikin gidanmu zai haɗa lefe?" Saude ta ce, "Amma dai Sahura kina da ƙarfin hali, gidanmu ko gidansa? Mu ma gidanmu ne, tunda dai mu yanzu Hamza ko saki mai ai ba za mu tafi, mun riga mun ci gida. Ni ba ko haihuwa ɗaya ne namiji na riga na ci gida, balantana biyu." Saude ta jawo leda tana cewa, "A'a, ni kan koyaushe sake ni gidan iyayena zan kwana." Ta fito da leshi tana jinjina kai. Sannan ta zazzage leda kayan gwanjo suka fara ɗaga su. Kayan bacci ne masu kyau irin na gwanjon nan giredi. Da kuma wasu riga da wando da riga da skirt na zaman tsakar gida haka. Sahura ta ce, "Ako duk budurwar da aka yi wa gwanjo wallahi ta yi asara. Wannan rashin daraja har ina?" Saura ta ce, "To ai ta gode wa Allah idan babu kayan sata a ciki. Sanda zai ƙara aurensa na farko fa, wani ango ne da sabon aure ya dinga sato kayan amaryarsa. Shi kuma aka dinga kawo masa yana siya. Da kayan sata aka yi rabin lefen. Ranar da asiri ya tonu a gidan nan na ga ikon Allah." Ta kwashe da dariya ta ce, "Ba za ki gane yanayin da Hamza ya shiga ba. Sahura, na so da a ce kina nan, amma dai na sha kallo na kuma sha dariya." Sahura ta ce, "Oh Allah mai iko, ashe da Hamza ba ya fara rigima ba." Saura ta ce, "Yanzu ya za a yi da kayan nan, raba za mu yi?" Sahura ta ce, Ƙwarai kuwa, kowace ta ɗauki wanda zai mata. Les ɗin nan kuma nawa ne. Idan ya so tun da yau zaki shiga girki, ke ma sai ki ɗauko naki. Akwai wani blue da na gani, wallahi zai miki kyau sosai Saudi. Saure ta ce, insha Allah ku shi zan ɗauka. Allah ya kai mu daren. Nan suka baje kayan gwanjo aka raba. Sahura dai kayan bacci kawai ta ɗiba, saboda kayan sakawar duk tsanya mata kaɗan. Duka Saure ce ta ɗebe su. Kowa ya adana nashi suka shiga sabgogin sana'arsu. Dare Hamza ya dawo daga zance ya shiga ɗaki. Saure ta bi bayansa, har ya neme ta aka komai aka gama lafiya lau. Ta yi lif kamar mai bacci. Sai ya tabbatar ya yi bacci ta sako daga gadon. Nan ta nana wayarta ta saka ta nufi wajen akwatin. Ta buɗe ta fara cin karo da kaya. Les ɗin saura guda uku, gashi kuma duka sun yi mata kyau. Hakan yasa take ta ɗaga su ta rasa wanda za ta ɗauka. Sai dai ta bi shawarar Sahura ta ɗauki blue ɗin. Har ta rufe akwatin ta sake buɗewa ta zaro wata shadda kofi. Tana cikin haɗe su waje guda ƙarar leda ya farkar da Hamza. Shi a zatonsa ko ɓera ne ya shiga akwatin yake masa ta'adi. Duk da ya san ba shi da ɓera a ɗakin. A gigice ya fara lalaban wayarsa domin idan ɓera ya ragargaza masa kayan nan ya cuce shi. Ya manta ya saka waya a caji, na yake ta lalabanta a gadon ya rasa. Ya fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dukiyata, lefe na, kayan baby Mardis. Saure ta daskare a wajen riƙe da kaya. Ta kasa gaba ta kasa baya. Kawai sai ta kwanta ta rungumi kayan. Hamza ya zara wayar daga caji ya kunna. Kirjinsa ya buga da ƙarfi ganin Saude a kwance a gurin rungume da kaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saude, me yake yi da kayan masu delivery? Kayan mutane ne fa suka turo oda ba su karɓa ba. Wallahi kayan mai delivery ne. Saude ta yi lif kamar mai baccin gaske. Amma zuciyarta bugu take yi kamar za ta fasa kirjinta ta fito. Ita dai sata ba halinta ba ne. Amma gashi Sahura ta cuce ta ta sa ta yi. Kuma abin bai karɓe ta ba tunda an kama ta a karon farko. Hamza ya fara zungurar kafarta yana kiran sunanta. Ta kamar bata ji shi ba sai da ya sa hannu ya fara jan shaddar. Ta zaburar sake kankamewa tana cewa, eh mun ɗauka, mun ɗauki saƙon namu muna godiya. Ba cewa kai ni les ba ita shadda, Sahura kuma les? Hamza ya ɗan ji fargaba kaɗan gani da Saure take magana kamar mai shafar aljanu. Amma ya dake ya sa ƙarfi ya fusgi kayan. Saure tashi zaune ta fara kalle-kalle tana cewa, me ya kana ƙasa ni da nake kan gado? Hamza ya mata wani mugun kallo ya ce, dubinki ce ta cika, uban me kaki kan akwatina? Ta ce, kar ka sake ambatar ubana, ka san dai kai kaɗai ne kake faɗa min haka ban ce ubanka ba ko, to ka kiyaye. Na faɗa ɗin me kaki kan kayana? Ki na ɗan hali zaki fara ko? Kayan mutane ne fa. Gobe za a saka musu a mota a kai musu garuruwansu. Shine zaki sata ki taƙaice ni, ki kashe min kasuwa? Ni ban farki nai, wata tsohuwa ce ta zo ta faɗa min na duba akwatin ɗakin nan. Zan ka fara mana taron kayan sallah na kwashi rabona. Kuma kawai sai na farka na ganin da kaya a hannu. Dan Allah me yake faruwa? Hamza ya mata mugun kallo ya ce, amma dai kin san ba tsoron aljanu nake ba ko? To ko kuka bulukiya ma za ci malfar ubanta. Ke dai dubinki kawai ta cika, yau na kama ki. Kuma wallahi kayan nan a lissafaski. Ko tsinke ne babu sai kin biya. Saude ta ce, wallahi ban taɓa ɗaukar maka kaya ba. Hamza idan sata halina ne ai da tuni ka sani. Ya zazzage kayan akwatin duka ya fara lissafawa, ya ce, ina kayan cikin baƙar leda? Saude ta rasa bakin magana, da riga jikinta ma ta gwanjon nasa ce. Ya je ya kunna globe, ɗaki ya gauraye da haske. Sai yanzu ya kalli rigar jikinta da kyau. Tun ɗazu duk bidirin da aka sha a duhu ne. Hamza ya lailayo wata ashar mai gunna ya saki ganin rigar nan a jikin Saude. Abokinsa ne ke harkar buɗe dilar gwanjo a kasuwarsu. Kuma shi ne ya ba shawarar a haɗa da su a cikin lefansa. Da idan suka ji wanki da guga sai a saka a leda a matsayin sababbi. Kuma wannan rigar duk ta fi masa kyau a cikin kaya. Yana ganin ta ya hango yadda za ta kyau a jikin Mardis. Sannan duk ta fi sauran kayan tsada. Don 1,500 ce ita kaɗai rigar, saɓanin sauran da ba su wuce 700 ba. Don haka ba zai manta da kalar rigar ba. Sai ga ta a jikin Saude wacce a idonsa ya ganta kamar an saka wa macen biri kaya. Kamar zai kuka ya ce, Saude, wannan riga ce dama a jikinki? Saude haka zaki min? Lalata min aure na zaki yi? Rigar da na ajiye amaryata za ta saka a daren farko ita kika ɗauka kika saka? Sai nemo waje ya zauna ya ce, na shiga uku ne Hamza. Me yasa Allah ya jarabce ni da mata biyu duka babu na ɗauka ne? Saude ta ce, wa Hamza me kake nufi? Kina sharri za ka yi min? Na ce maka mafarki na yi. Ta juya ta ɗauki hijabinta za ta bar ɗakin. Ya zabura ya ce, ubanki ke da mafarkin, wallahi dawowa zaki na lissafa kayana. Ko riga ɗaya ce babu sai na sayar da keken ɗinkin ki ko firji. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum Sa'a Isa.